Masu sauraro, ga mu a cikin littafin nan naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai kashi na biyu.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Haka na tashi, dagaci sai kallo na yake yi kamar maye, kunya ta kama ni. Bawan Allah ya fara lasan labbansa, ni dai na zirma hijabi, na karɓi kuɗi na tafi da sauri. A tsorace haka na je na siyo na kawo masa, ya karɓa tare da shigewa ɗakinsa. Dama kwanan anta amarya ne yau, dagaci akwai abin da ya ƙulla a ransa. Faɗa yake so ya takali amarya. Amarya ta sha wankanta tana ƙamshi. Ta zo ta kwanta a bayansa tare da rungume shi. Cike da masifa ya ce, "Ke menene haka? Ya nake jin kina tsami?" Amarya ta buɗe baki kafin ta yi magana cikin masifa da bala'i ya ce, "Tashi ki bar min ɗakina, ƙazamar banza. Shi yasa gwaggo take burge ni." Amarya kishinta ya motsa, ranta ya ɓaci, ta miƙe cikin fushi ta fice daga ɗakin dagaci. Ta koma ɗakinta tare da kwanciya. Ƙarfe 2 na dare dagaci ya fito daga ɗakinsa. Na yi nisa a bacci kamar a mafarki, haka na ji ana shafa min nono. Tun ina jin kamar ba gaskiya ba sai na ji gurnanin mutum yana ah ah, yana ci gaba da lugugute min bobs. Da sauri na farka, na buɗe baki zan tsala ihu. Na ji an rufe min baki da hannu ɗaya, shi kuma ɗayan hannun yana shafa min ƙirji. Jikina ne ya haurawa kamar an jona min shokin. Dagaci ya ce, "Ke ke ke, shh, kwantar da hankalinki. Baban Mereno dagaci, shiru ki bani haɗin kai, idan ba haka ba sai na kore ki daga gidana. Kuma kin san baki da wajen zuwa, baki da kowa sai ni a duniya. Zan iya yanka ki babu wanda zai ji labari, saboda haka ki yarda da ni kawai. Ai dama kina bawa mazan banza, ga wanda ya riƙe ki tun kina tsimma, ni sai a bar ni a banza. Ai kamata ya fara ƙosar da na gida sai a kai wa na dawa." Fuske-fuske nake yi da shure-shure, amma ya riƙe ni, amma ya riƙe ni yana furta zai yanka ni. Ina ji ina gani zai min faɗi ta ƙarfi. Takalmi na janyo da ƙyar cikin duhu na shiga ƙwalawa dagaci a kansa. Ta ko'ina wanda ba shiri ya sake ni, amma mayan ya sake dawowa ya riƙe ni. Ban san ina na cafka ba da bakina na gartsa masa mugun cizon da ba shiri ya sake ni ya ja baya, azaba ta sa ya miƙe ya bar ɗakin ganin zan tona masa asiri. Miƙewa na yi na sa wa ɗaki na sakata na kwanta na ci gaba da bacci na cike da mamakin dagaci. Mutumin da ya riƙe ni ina jaririya, na girma yanzu zai lalata min rayuwa. Ban kawo barin gidan ba a raina saboda na san ba ni da kowa a duniya. Ban san kowa ba sai su. Duk ƙauyen babbar ƙawata guda ɗaya ce Saratu, kuma ba ta gari. An tura ta kudu Lagos kuma ta koma Anambra can yankin Ibo. Washe gari da safe sai ga dagaci ya fito da kumatu ɓangare ɗaya a kumbura suntum. Gwaggwa ce ta tambaya, "Kai kuma lafiya baban Mero? Naga kamar sawun haƙora." Dagaci ya yi miƙi-miƙi, ƙarshe ya ce, "Daga mafarki wallahi. Mafarki ne ina faɗa da damusa a mugun daji, muna cikin kokawa ta kafta min cizo a kumatuna. Abin mamaki ina tashi na ji zafi kumatuna ya kumbura suntum. Ban san sanda na washe baki ba dariya ta kama ni da ƙyar na danne." Anta amarya dariya ta ce, "Haƙƙina ne. Ai daga ganin cizon nan sai dai namun daji ba dai ɗan adam bil adama ba. Sai ka nemi maganin mayu." Gaji 'yan boko an yi diploma, Mairo ta gama NCE sai sannu suke madagaci. Yau ma haka na yini ina zuba aiki zuwa yamma na gama komai da aka sani. Na yi wanka ina zaune ina ɗan hutawa. Sai ga yaro ya shigo da sallama ya ce wai ana sallama da Rabi. Wata shewa gwaggo ta saki ta ce, "Wani asararre ne shi kuwa wannan? Gyartai ne ko mai yankan farce ko kuwa mai gyaran takalmi? Na san Rabu kam sai dai irinsu." Anta amarya ta ce, "Ke ma ɓata bakin keke, ai su ne ma. Tashi ki je don ubanki ko ma samu mu aurar da ke mu huta da ƙaya." Na ce ni ba zan je ba. Gwaggo ta ce, "Ubanki da ya cikin shegenki ya ci uwa tas. Dole ki je, aure za mu yi miki. Za ki tashi ki tafi ko sai na make ki, shegen wuya duk guru." Miƙewa ne dama sanye nake cikin tsohuwar atamfa leda, riga da skirt ash da zanen black. Na yafa tsohon mayafina na fice, ina fita na ga katuwar mota ta gaske. Alhaji Kutama ya fito daga cikinta, hankalinsa kwance ya sha shadda blue yana ƙamshi. Zaune suke a ƙasa gaban mama, papa, iya mami, baffa sai mami. Suna musu nasiha akan zaman aure. Papa ya ce, "To, kai Nawar, zaman aure sai haƙuri. Alhamdulillah ma kaga ‘yar uwarka muka zaɓar maka, kuma gashi ka amshi zaɓin namu hannu biyu, saboda haka ka faranta mana. Duk kuwa da cewa kana da kuɗi, domin a halin yanzu yaron da ke da arziki sai dai abu abin da ya ci, amma kai gashi a matsayinmu na iyaye Ka amince ka auri 'yar uwarka Sabarin, to ku dai ba yara ba ne. Nawar, shekarunku sun kai 30, ke Sabarin kin daɗe ba ke aure ba, shekarunki sun wuce 29. Sa'ar Nawar ce ke, shekarunku ɗaya. Wannan ba shi zai sa ki raina shi ba, dole sai kin yarda shi ne shugaba, a ƙasansa kike. Idan kin yi haka sai ki zauna lafiya. Kar ki kalli kuna da kuɗi kina samun na kanki ki ce za ki raina mijinki. Ki yi masa biyayya Sabarin, ku zauna lafiya. Idan da matsala yanzu an waye, ba sai an kawo ƙara wajen iyaye ba, saboda ko kun kawo ƙara ƙarshe dai haƙuri za a baku. Ku koma ku zauna. Idan kina kai ƙara wajen iyaye to ba za su ga mijinki da ƙima ba. Lokacin kuma ke kin manta kun koma kun yi zaman ku lafiya, su kuma ‘yan uwa da iyaye suna jin haushin mijinki yana ganawa ‘yar uwarsa azaba. Idan kuma ƙawaye kika faɗawa to ki sani a banza ƙawayen za su na kallon ki. Kowa ya san ba daɗin aure kike ji ba. Wannan zai ba wa ƙawaye da ‘yan uwa damar zuga ki su baki shawarar da ba ita ce ba. Kai kuma Nawar, kai namiji ne, sai ka yi haƙuri. Na san kana da nutsuwa da haƙuri, don Allah ka ƙara wani. Nawar zuciyarsa wani zafi take masa da raɗaɗi, ya rasa me yasa har yanzu a Najeriya Hausawa suke auren dole wa yaransu, musamman ga masu kuɗinmu. Kawai sai dai a haɗa ka da yarinya ko kana so ko baka so. Sabarin kuwa hawayen baƙin ciki take yi, ji take kamar ta kashe kanta saboda yanda ita take son wani baturen ƙasar Italiya. Inda ta yi karatu suka zuba soyayya, an hana ta aurensa saboda ba musulmi ba ne. Ita bata san ma Nawar ba sam saboda ba a ƙasar ta girma ba. Shi kuma a UK ya yi karatu, gashi ya haɗu ta ko'ina, amma shi so daban yake, ba ruwansa da haɗuwa ko kyau. Bayan Papa ya gama nasiharsa, mama ta ce, "Ku tashi ku tafi gidanku, Allah ya muku albarka." Baffa Karaye ya ce ɗan uwansa ya yi masa faɗa, ba zai ce komai ba. Mami ta san ɗanta baya son auren, sam Sabarin bata dace da shi ba, an fi ƙarfinsa. Haka amarya da ango suka miƙe suka fito kamfan, yayin da Nawar sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda ɗinkin zamani silba, ya sha kyau ba kaɗan ba. Yana ƙamshi da ƙyar yake taku saboda kafirin girman kai da izza. Sabarin ita ce kamar namiji, ba yanga ba komai, ta ce, "Let's go. Kana tafiya haka, wai menene hakan? A ni fa ban saba ba yauwa, a Turai mu ba ma haka, kowa normal ne, ba namiji ba mace duk ɗaya." Baki ya taɓe tare da motsa ɗan ƙaramin bakinsa masu ɗauke da jajayen labba kamar zai yi magana ya fasa. Sabarin ce ta saka hannu cikin nasa ta fusgo shi ta ce, "Mu je, bacci nake ji." Bata ƙarasa ba ta janye hannunta da sauri ta ce, "Kai, wannan ai kai ne softi, sai ka ce mace, ka ji laushi hannunka, ka dinga ƙarfafa jikinka." Shi dai bai ce komai ba, sai a hankali yake furta, "Aure Nawar ango, ni an min aure da girma na, ni za a nema wa mata. Wato duk idan da Allah ya mun su fafa sun raina halittar Allah. Ni ban isa na ga mace ta yi min na zaɓa ba, sai su ne za su zaɓo min. Duk manyan idanuna wato ba na ganin mata ba ne, tunda haka ne ai bai kamata na ga farjin mace ba. Ya kamata na nemo Papa ya nuna min hanya, tunda abin haka ne za su ga tsiya." Gad ne ya buɗe wa Sabirin bayan wata dalleliyar mota ta alfarma fara tas ta shiga. Shi ma Nawar ya zo ya shiga bayan an buɗe masa ya hakimci tare da zaro da kakkiyar wayarsa yana latsawa. Direba a hankali ya ja suka tafi zuwa katafaren mansion ɗinsu na gani na faɗa, wai aljannar duniya. Gate ɗin ma sai dai a danna remote ya buɗe, ana shiga zai mai da kansa ya rufe. Iya kuɗin gate ɗin ya ci a ce an yi ƙaton gida guda. Parking space motocin ogan ne da na Sabarin ga su nan. Fitowa ta yi, shi kam sai da ya gama yangarsa ya fito, suka ƙarasa bakin ƙofa za su shiga, Sabarin ta faɗa ciki kawai. Shi kuwa Nawar ka rantse shi ne amaryar, addu'a ya tsaya ya dinga surfawa. Sannan ya shiga da kafar dama tare da yin sallama. Sabarin ta kalle shi tare da taɓa baki ta ce, "Wai dama har yanzu ana wannan abin?" Bai ce mata ƙala ba, ta juya ta haura sama domin tana ta faman kallon gidan yadda ya tsaru, sai santi take. Komai ya ji an narka dukiya. Ɗakinta ta zaɓa, dama na ogan kana ganin fat ɗinsa ka san na musamman ne. Komai silba da falonsa na musamman ne. Sabarin wanka ta shiga ta yi, ta fito ta shirya sosai, ta shafa turarurruka masu tsadar gaske. Ta saka rigar bacci maroon mai kyau. Sabarin kyakkyawa ce wankan tarwaɗa, ga hanci ga ta 'yar tsila ce, ba ta da jiki, siririya da ita cas. Sai dai ba ta da nono, Allah ya halicce ta nononta ƙanana ne ƙarshe, domin ba su fi girman lemon tsami ba. Da kaɗan tafi mai irgan dangi sai ƙaton nipples. A saman bed ɗinta ta kwanta tana ta jin yunwa. Nawar ma wanka ya saka boxers ɗan guntu, dama shi baya bacci da riga, sai ya ƙure AC ya shige bargo, wannan ɗabi'arsa ce.
Har ya kwanta ya ji shi ma yunwa yake ji, ya tuna babban mahaifinsa mai share masa hawaye akan ya sauke haƙƙinsa da Allah ya ɗora masa, shine farin cikinsa, shine kaɗai zai masa ya tabbatar da ya ɗauke shi uba. Maminsa ya tuna yadda take ƙaunar Sabarin a rayuwa, haka ya miƙe da sauri ya zura jallabiya a ransa ya ce da ya yi tunanin sai Papa sun zo sun nuna masa hanya, amma hakan ya musu rashin kunya. Nan take ya yi wa direba waya ya lissafa masa kayan makulashen da zai siyo da kuma adres na inda zai siyo masa. Ai kuwa ba a fi minti 20 ba ya kawo leda mai kyau cike da kayan ci da na sha. Nawar ya karɓa sannan ya nufi bedroom ɗin Sabarin. Nokin ya mata da ke yunwa ta hana ta bacci, ta miƙe da sauri tare da buɗe ƙofa. Kallonta ya sama da ƙasa ya ga ba komai a ƙirjin sai abu ‘yan kuɓul-kuɓul. Idansa ya ɗauke ya shiga ciki, Sabarin ta turo baki gaba tana cewa, me za ka min a ɗaki? Ni fa tsoron maza nake gaskiya. Ya san tsagera ce rainon Turai, ƙarya take, kawai shi za a yi wa kisisina. Bai kula ta ba ta ce, ni fa bana buƙatar ka malam, ka tashi ka bar min ɗakina. Ba 'yar iska ba ce ni. Murmushi yayi kaɗan don bai da wasa ko kaɗan. Azabar gaddamarsa kaɗai ta ishe ka. Kamar bai ji ta ba ya zauna a gefen bed yana danna wayarsa yana cewa a hankali, wannan bobs ɗin me zan shafa? Sabarin ta ce, audani kake ke ne, ni kake zagi? Ya ce, tsohuwar waƙa ce ta su Sa'adu Bori, ni kin ji na ce baki da nono, ga su nan manya. Sabarin ta ce, wallahi ba zan taɓa yafewa ba, ka ci min fuska. Bai ma kula ta ba ya buɗe namansa ya ci abin da zai iya, ya sha madara ya ƙoshi. Ita ma bata kula shi ba ta hauci sai da ta ƙoshi sannan ta tattara sauran ta kai kicin ta sa a firij. Ta yi brush ta fito ta faɗa saman bed. Nawar ya kalle ta ya ce, ya kika kwanta? Me zan maka kuma? Ta tambaya. Ya ce, au ba za mu yi ba yau? Me? Auren mana. Wata 'yar budurwar dariya ta saki ta ce, da ke ni zan zo na afka maka, ka daɗe baka yi ba kuwa. Baki ya rufe da sauri ya ce, ke ko kunya babu irin wannan kalamai a first night? Ta ce, to kuma to kuma to kuma ni a. Ta sake juya baya, baki ya buɗe ya zara jallabiyarsa ya haura saman bed ya ce, kar ki raina min hankali, ba fa ne ya ce a yi shi zai dinga jin daɗin ba ni ba. Dariya ta ƙwace wa Sabarin ta ce, Allah ko? Ya ce, to ni ba na so, filin ma ban taɓa yi ba. Sabarin ta zaci wasa yake ko faɗa kawai yake don ya ji daɗin bakinsa. Ai kuwa jikinta ya matsa sosai tare da rungume ta, shi dai bai ji ya motsa ba, babu abin da ya harba. Bai taɓa mu'amala da mace ba bare ma ya sani. Ya fara shafa ta, ta ƙi juyowa ta juya masa baya. Tuni Sabarin ta limshe ido tana jin wani daɗi a hankali. Ya gangaro da hannunsa saman ƙirjinta ya ce, Allah mai baiwa, abu ma kama ka haka. Sabarin wani baƙin ciki ya cika mata zuciya cike da masifa ta ce, ai haka Allah ya yi ni. Nawar nan take ya ce, alhamdulillah, wallahi ki dinga godewa Allah. Kullum ya miki baiwa, irin ku ba ku da yawa a duniya. Ku unique ne, abu yan cikul haka gwanin burgewa, sunansu Breziya huta don taku bature ya daina kera bra. Sabarin ɓacin rai ya sake kashe ta, amma tana jin daɗin yadda yake bin sassan jikinta da salo. Nishi take yi kawai, shi kuwa ko motsi a barsa ba ta yi ba, ya ce a ransa, ba ni da lafiya na tabbata. Sai da Sabarin ta gaza haƙuri ta juyo ta damƙi bananarsa ko kunya sai da ta fara masa wasa da ita sannan ya ji ta miƙe sosai ya ji daɗi yana ta godiya ga Allah kar ya ji kunya a gaban yarinya. Suna ta murza juna sosai, Sabarin kasan ta saba dama gashi an bata magungunan gargajiya ta ƙi sha ta ce ƙazanta ba za ta sha maganin mata ba, ita ai ba son mijin take ba. Idan ma ya ji ba bajin bace shi ya jiyo matsalarsa, ta fi so ma ya sake ta. Ai kuwa Nawar sosai yake jin daɗinsa suna murza juna, amma haka ya ƙi mata kiss, ƙyanƙyamin bakinta yake ga ta nit da tsafta ta gaske. Amma don iya yi wai ba zai yi wa kowa kiss ba sai wacce yake so da ƙauna, kuma gashi zai shiga headquarter har da wani lallaɓa ta tana ƙoƙarin cafkar bakinsa. Sai ya wayance ya matsar da kansa, ita kuma ta gama haukace masa, jira kawai take ya fara. Ai kuwa har da cewa ki nitsi baby, a hankali zan miki, ba zan miki da zafi ba, na san ke virgin ce, ba zan baki kuka ba kin ji. Sabarin ji take kamar ta ci babu, ta matsu ya fara, ya tsaya yana wani ba zai mata da zafi ba. Nawar dai matarsa bajin har da lallaɓawa sai ka ce munafiki. Idan ya yi kamar zai shiga sai ya fasa, Sabarin har dukan jikin bango take saboda daɗi. Gashi ta jike sosai da sosai, da ya ji discharge ɗin ya ji wani ƙyanƙyami ya ce a ransa, nan zan tafi yanzu cikin caɓalɓali. To masu sauraro za mu dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wadda Asma Baffa ta wallafa.
Nake karanta muku yake zuwar muku a wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya masu sauraro.